من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina ƙara mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan wuri, wato wannan masallaci, ɗaya daga cikin ɗakunansa, domin wannan muhimma mai girma shine na tunatar da junanmu dangane da abun da ya shafi wannan addini mai faɗi, wannan addini wanda ya zama unwaninsa ita ce rahama ga al'umma, ga halittu baki ɗaya, wato addinin Musulunci. Wannan kuma yana zama shine wa'azinmu na farko kenan ko bayan, wato wa'azinmu na biyu bayan sallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. A yau za mu kalli wani rukuni ne na wasu ayoyi wanda za mu tattauna a kansu domin ƙara ma juna fahimta da sani, wanda kuma ina fata a cikinsu mu tsinci wasu abubuwa da za su amfane mu. Na zaɓi wannan rukuni na waɗannan ayoyi lura da hali da muke ciki na barazana da matsaloli na tsaro. Ina so mu tuna da cewa mu fa mu ne mafificiyar al'umma wanda Allah ya sanya muka yi imani da annabin tsira da aminci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yi mana gamdakatar da samun littafi na Alƙur'ani a matsayin tsari ko wani kundi da yake gudanar da rayuwarmu. Duk iya yadda al'amurra suka kai, ina kira a gare mu mu tsaya a da'ira ta Alƙur'ani da sunna ta ma'aiki gwargwadon fahimtar magabata. Wannan shine kadai zai iya zama mafita ga wannan al'umma, kamar yadda shine kadai ya zama mafita ga al'ummomin da suka wuce. Wannan rukuni na waɗannan ayoyi da za mu duba zuwa abin da Allah ya ƙaddara na lokaci shine ayoyi, wato daga kan aya ta 62 a cikin ayoyin Suratul Furqan zuwa abin da Allah ya ƙaddara mu iya ɗauka na bayani a kai. Faɗin Allah Maɗaukaki mabuwayi, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ce wa ibadu rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Waɗannan rukuni na ayoyi suna mana bayani ne akan sifofi na bayin Allah mai rahama. Allah ya ce kuma bayin Allah mai rahama su ne alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna, waɗanda suke yin tafiya akan ƙasa sannu-sannu, waɗanda suke yin tafiya akan ƙasa haunan. Ma'anan haunan bisakinatin wa waqarin wa tawadu', wato suna tafiya akan ƙasa cikin cikakkiyar natsuwa da ainihin wato kamun kai Da kuma ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah Maɗaukaki mabuwayi. Kenan tun a tafiyarsu za ga mutane ne masu tawazi'u, mutane ne masu alama ta natsuwa, mutane ne masu ƙoƙarin amfanar da al'ummarsu da kuma kauce ma cutar da kowa. Allah Maɗaukaki mabuwayi ya ce, "Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama." Kuma idan jahilai suka yi zance da su ta fuska irin na neman hayaniya da tashin hankali, sukan ce salaman, wato aminci, wato suna tabbatar da zaman lafiya da aminci. Wannan yana nuna kenan duk sa'ad da aka samu al'ummar musulmi, to ana tunani su wasu al'umma ne da ba wai su ake tunani su tada hankali ba. A idan ma mai tada hankali da hayaniya ya tunkare su, ya nuface su da tashin hankali, abin da suke ƙoƙari shine a zauna lafiya, a zauna lafiya, a zauna lafiya. Wannan sifa ce daga cikin sifofi na bayin Allah masu rahama. In muka duba, za mu fahimci wanda duk ya zama an nemi hayaniya da shi ko an nemi tashin hankali da shi ya kame, domin babi aula ka fahimci cewa shi fa ba zai nemi tashin hankali ba. Min babi aula ka fahimci cewa shi ba zai cutar da kowa ba. Idan har muna so mu zama cikakku natsatsun bayin Allah, to wajibi ne mu ainihin ɗauki wannan sifa mu sanya a cikin mu'amalar mu ta yau da gobe. Wallahi billahi, ba a san mumini mai bin karantarwa ta Alƙur'ani da tada hankalin al'umma ba, ba a kuma san mu da ainihin wato hayaniya ko faɗace-faɗace ba. Shin jama'a, menene yasa na ga dacewar mu magana akan wannan tsukukun rukuni na ayoyi? Shine abin da muka sani yana afkuwa a duniyar Najeriya a yau na tashin hankali nan da can, khasatan abin da ya faru ko yake kan faruwa a ainihin ƙarshen makon da ya fita zuwa yanzu da nake magana a jihar Plateau, wanda muka fi sani da Jos. Ɗan hatsaniya da aka samu na wasu 'yan ta'adda da suka kai hari akan wasu al'umma, wanda ya tabbata cewa a cikin victims wanda wannan abu ya ritsa da su akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Amma abin takaici da baƙin ciki, sai gefen waɗanda ba musulmi ba suka ɗauka cewa lallai musulmi su suke da alhakin wannan, kuma suka mai da martani a kansu. Wannan abun takaici ne da baƙin ciki. Matukar ɗan Najeriya bai fahimci kanshi ba, matuƙar musulmi bai fahimci kanshi ba, haka za mu ta faman wancan su mai da martani, wancan su mai da martani. Shikenan mun hutar da duniyar ƙasashen waje wurin abin da suke nema, mu gama da kanmu, su zo su ɗibi abin da suke so su ɗiba. Saboda haka ina jan hankali akan lallai ne mu mai da hankali, mu zauna lafiya da junanmu. Ubangiji da bai so ba, da bai sanya mu mu zama al'umma daban-daban a wannan ƙasa guda ba. Allah ya ce, "Walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida." Inda Allah ya so, ya ce wallahi da ya sanya ku ku zama al'umma guda ɗaya, al'umma muwahhada lillahi tabaraka wa ta'ala, wanda suke tsantsanta Allah, suke tsantsanta bauta ga Allah Maɗaukaki mabuwayi. Amma bisa ga ni'ima, bisa ga wata hikima tasa, sai Allah ya sanya mu daga cikinmu akwai muminai, daga cikinmu akwai fasikai, daga cikinmu akwai ma kafirai. Wannan wani abu ne na tsari na Ubangiji Allah bisa hikima ta Allah. Ƙila daga cikin hikimar shine don ya ba mu lada na yin haƙuri akan cutar wanda za mu samu daga waɗanda ba musulmi ba. Don haka, ‘yan uwa musulmi, abin da Ƙur'ani yake nuna mana kullum shine, idza khatabahumul jahiluna qalu salaman. Idan jahilai suka taso da hayaniya, masu imani suna cewa salaman, a zauna lafiya, a zauna lafiya, a zauna lafiya. Sai dai a ƙarƙashin wannan, kafin wucewa ga ayoyi na gaba, ina so in ja hankalinmu akan lallai ne mu zama mun kula da harka ta tsaro a kankin kawunanmu. Mu taimaka ma security institutions da muke da su kewaye da mu, kama daga 'yan sanda, 'yan sandan ciki, a sojoji, civil defense da dukkan dangoginsu. Ina ba da shawara a dukkan masallatayyanmu na khamsu salawat, Wanda dama masallaci ne na unguwa, liman ya san kusan kowa a masallacin, kowa ya san kowa. To dan Allah mu yi ƙoƙari mu hana ma kanmu wasu abubuwa kamar haka. Daga gidanka za ka fito zuwa masallaci, in ma kana da power bank, bar wayarka da power bank a gida, kada a ga wani ya shigo da power bank yana caji a masallaci. Wannan zai taimaka wurin nesanta abubuwan da ke faruwa a cikin al'umma, musamman a masallatayyanmu. Mu ne al'umman da ake shiga cikinmu, ɓata gari su shiga tsakiyarmu su tada bama-bamai, da yawan mu mu mace, kuma ba ma ko samun tagomashin a jajanta mana daga gwamnati. Asali sai ya zama mu muka jiyo, ba wanda zai kula da mu. To ya kamata mu mu yi ƙoƙarin baiwa kawunan mu tsaro. Kada mu yadda wani ya shigo mana da jaka, kada mu yadda wani ya zo da wani abin hawa wanda ba mu san da shi ba ya aje ba tare da mun bincika ba. Ina wannan magana ina kallon wani abu da ya faru a ranar sallar Idi. Su malam sun tura ni wani masallaci a Tudun Barde domin in gabatar da ainihin fuya khutba. Na haɗu da ɗan uwa Malam Salihu a can, wanda a ƙarshe an canza mini masallaci zuwa wani masallaci. Ina tsaye, na fito bakin masallacin nan, duk da 'yan agajinmu da yawa ba su san ni ba, musamman wanda suke wurin. Na kai minti 30 ina ɗaga waya ina ta kira, wanda a iya tunanina ya kamata a ce 'yan agaji sun zo sun yi ramdani, sai sun je sun binciki wane ne kai, wa kake kira, wane wayoyi kake yi. Wallahi na kwashe wurin minti 30 ina neman abin hawa, ina waya da shugabanni, har daga ƙarshe na samu abin hawa na wuce. Wannan abu ya tayar min da hankali, ganin babu wanda ya zo ya tinkare ni, wai kai daga ina kake, wane ne kai, wane wayoyi kake kira, suwa kake magana da su. Ya kamata al'umma mu kula da wannan. A cikin hutun sallah dai mun shiga Kinkinau a mota, muka je wata unguwa da matasa a zaune a inuwa. Ko da muka je ba mu musu sallama ba, muna mota zaune haka muka ci gaba da kiran wayan wanda muka je wurin shi, shi kuma ya ɗan fita yana ba mu haƙuri. Shi ma'ana abin da ya ɗauki hankalina shine mun yi wurin minti 40 a tsaye, su ba su zo suka ce wa kuke nema ba, mu ba mu musu sallama ba, ballantana su ce ai sun gaishe mu, mun ga alamun mutanen kirki. Ɗaukan tsawon lokaci muka gama, ya ce a mu dawo wuri kaza mu haɗu da shi. Muka juya mota, ba wanda ya tunkare mu ya magana da. Haka al'ummar musulmi muke zaune. Gaskiyan magana shine mu ƙara kulawa. Wajibi ne mu taimaka ma kanmu da kanmu wurin sanya ido a harkokin tsaro. Inda tashin hankalinmu ya fi yawa su ne masallatayyanmu na Juma'a. Ina ba da shawara, kamar yadda wani ɓangare na wannan ƙungiya, misali detachment na Jaji, daga wannan Juma'a za su fara, babu wanda zai shigo masallaci face sai an yi searching ɗin shi. Baka isa ka shiga da jaka ba, duk kuma abin da ka zo in baƙon ido ne sai an duba ka. Ina ba da shawara ko ina mu ɗauki wannan matakai. Bai kamata a kullum ya zama mu muke fargajeji ba. A wayi gari sai ta faru sai mu zo muna ɗaukan mataki. Don Allah mu taimaka ma jami'an tsaro wurin sanya idanunmu da kuma kula da rayukanmu da ainihin kawunanmu. Mu sani musulunci bai bar mu mun zauna kara zube haka ba. Wallahi da a ce haka musulunci ya zauna a zamani da kwanakin Annabi Muhammad, da Thumamatu bin Usal, shugaban kabilar Yamama, da bai musulunta ba. Ya aka yi musulunta? Sahabbai daga cikin sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda aka wakilta su da tsaron garin Madina da kewaye, su ne suka fita suna patrol a bayan gari, sai suka ga baƙon ido, baƙuwar fuska, suka ga ba su natsu da shi ba, suka kama shi suka zo da shi masallaci inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Ko da Annabi ya gan shi sai ya ce, "Atadruna man akhastum? Kun san wanda kuka kamo?" Suka ce ba su sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce shine Thumamatu dan Usal. Nan take sai suka fara ƙoƙarin zara takubba da nufin su kashe shi. Saboda me? Ta'addancin da Sumamatu yayi ma ainihin duniyar musulunci kafin ya shigo hannu. Tarihi yana cewa Sumamatu ya kashe musulmin da shi da kanshi bai san adadin su ba, saboda basarake ne mai dukiya a hannunsa.
Wannan abin ya ba shi dama, ko ka kawo musulmi a baka dukiya, ko duk inda aka samu musulmi ka kawo, za a maka kyauta mai kyau. Wannan ta sa ya samu dama ya cutar da sahabbai da dama. Amma a ƙarshe wannan bawan Allah da shine kafirin da Annabi ya ɗaure a masallaci kwana 3, yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai a cikin masallacin Annabi. Abin al'ajabi, Annabi bai cutar da shi ba, Annabi bai ainihin hatta bakar magana Annabi bai gaya masa ba. Wannan bawan Allah yana tare da Annabi. Annabi duk lokacin cin abinci sai Annabi ya sa a kawo mai abinci a cikin kwanan abincin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, wallahi bani abincin farko da aka yi, na ɗauka Muhammad guba ya yi niyyan ya samun ya kashe ni ta hanyar abinci, don haka na ƙi ci. Daga baya sai na ce ba ni da zaɓi, in ma mutuwar ce, tunda na shigo hannu dole zan mutu, ko dai a kashe ni da guban ko a kashe ni da takobi. Don haka sai ya sha wannan abu, wato fura ne, a nono ne na raƙumin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo masa. Haka ya ci gaba, wanda daga ƙarshe ya tabbatar cewa babu wani abu na guba a ciki. Aka kwana 3, Annabi ya ce yana ya bijiro mai da addinin Musulunci, ya nuna ba shi da ra'ayi. Annabi ya ce ku sake shi. Bawan Allah ya ce a kwanaki 3 da na yi, na ga kyawawan ɗabi'u wurin Muhammad da mutanensa, na ga yanda wahayi yake sauka ɗanye sharaf, na ga kuma yanda wahayin yake zo ma Annabi da yadda Annabi yake yi sanda wahayi yake sauka gare shi. Don haka a nan ya samu ilimi na yaƙini cewa lallai Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma me yasa da Annabi ya zo sanda za a sake shi, da ya ce ka musulunta, ya ƙi ya musulunta? Ya ce na yi gudun mutane su ce gudun a kashe ni ne yasa na musulunta. Don haka a ƙarshe aka sake shi. Ya kama hanya yana tunanin har yanzu za a kashe shi tunda ya ƙi karɓar musulunci. Amma a ƙarƙashin zuciyarsa yana jin bai da asara tunda ya gane Annabi Muhammad manzon Allah ne kuma ya yi imani da shi. Har ya bar garin Madina, ya je bayan gari, ya samu ruwa, ya ce bari ya yi wanka kar ma ya ba su wuyan bin shi nesa. Yana wanka, ya gama wanka, ya ga ba wanda ya zo mai. Ya ce kai, da gaske wannan mutumi sun sake ni ne. Don haka ya koma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai suka ce ga Sumamatu can yana dawowa. Annabi ya ce ku bar shi ya zo mu ji me ya zo da shi. Yana zuwa ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Sahabbai suka ce me ya hana ka kai ka ansa musulunci tun farko? Ya ce na yi gudun ku ce wahala na ji ko gudun mutuwa ko tsoron takobi yasa na musulunta. Wannan kenan. Kun ga kenan da a ce sahabbai ba sa tsaron garin Madina da kewaye, wallahi da ba su kama Sumamatu dan Usalu ba. Ba ɗabi'a ba ne ta musulmi mu zo mu kwanta mu kame hannayenmu, musiba tana ta faruwa da mu amma ba wani abu da muka yi. Da yawa sai dai bayan ta faru a zo a taru, wannan wayoyi na hannunmu za mu yi ta ɗauka muna yaɗawa, kuma an ci kasuwar an cinye kenan. Mataki na biyu, ‘yan uwa masu daraja, bayan ƙoƙari da kula da wuraren da muke taruwa ko wuraren da muke bauta, to abu na gaba shine dan Allah mu gane ƙarfin abin da Allah ya sa a cikin wannan wayoyi na hannayenmu. Wallahi da wannan abubuwa aka ci mu da yaƙi a yau. Wannan wayoyin hannu sun taka rawa ƙwarai bayan wancan koke da wancan Ezekiel ya kai ma Amerika da ƙawayenta cewa ana kisan ƙare dangi ga ainihin Kiristoci. Wallahi abin da suke gani na wayoyi ya taimaka. Muna da yawa, muna da matasa masu wayoyin nan a hannu. Ina gani ya kamata a ce kaɗai duk saƙon da muka bayar a mimbari na Jibwis, Rigasa da kewaye, a ce duk duniya ta san shi, don mun kai me, mun haura mutum miliyan 1 a cikin Rigasan. Muna da content creator da yawa a Rigasa, amma za ka ga me, ‘yan ahole ne, wasu ‘yan barkwanci. Wai baka tunanin cikin barkwancin na can hannun suke promoting abin da ya shafi addininsu? Ya kamata mu kula da wannan. Don haka don Allah mu yi ƙoƙarin yin amfani da wayoyinmu wurin isar da saƙonnin da ya kamata mu isar. Abin kunya ya isa gare mu na abin da ya faru a gare mu na kiraye-kiraye da Majalisar Ƙoli ta Shari'ar Musulunci ta rinƙa yi akan a sauke shugaban INEC, amma har yau ba abin da ya faru. Ko kun san da adadin masu waya a cikinmu Sun rinka ɗaukan wannan ana sharing, a resharing, a posting, a reposting, a dinga maganganu a kai, like da me. Wallahi tallahi abin sai ya wuce inda ake tunani. Amma da yawa muka kalla sai mu wuce. Abin takaici da bakin ciki, data boys na 'yan siyasa sun fi wato shooting abubuwa nesa fiye da yanda waɗanda suke ƙoƙarin promoting Islamic issues suke yi a social media. Wai mun san ƙarfin social media a yau kuwa? Saboda haka ina ba da shawara a nan shi ma, don Allah, don Allah, duk abin da ya shafi addini, kar mu ƙasa a gwiwa mu yi magana a kansa. Cikinmu akwai masu iya rubutu da magana da harshen Larabci. Ku rubuta ku tura 'yan uwanku na Middle East da sauran ɓangarori na duniya masu mu'amala da harshen Larabci, za su san halin da muke ciki. Cikinmu akwai masu magana da iya rubuta harshen Turanci yadda ya kamata, su ma su tura da harshen Turanci, sannan mu yi promoting waɗannan abubuwa da local languages namu, Hausa ne, Nufe ne, da menene, don kowa ya fahimci halin da ake ciki. Ta wannan wallahi za mu iya canza yadda aka ci mu da yaƙi a yau. Ku kalla harin da aka kai, kamar yadda na ce akwai yan uwa musulmi da ya shafa. Amma kun gani Trump a jiya ko shekaran jiya, na ga ɗan Bello ya tura wani bidiyo da yake cewa hukumomin Najeriya su ɗau matakin da ya kamata. In ba haka ba su za su yi abin da ba zai ma gwamnatin Najeriya daɗi ba. Cikin ya yi maganganu masu yawa, ya kira international leaders akan su ma su shirya ɗaukan mataki a kowane irin lokaci. Me kuke tunani da za mu ta rubutu akan hakikanin abin da yake faruwa? Duniya ta san cewa ba kaɗai Kiristoci ne victims ba, Muslim ma are also victims of this attack. Ya kamata mu gaya ma duniya wannan, mu fitar da fact, duniya ta gamsu cewa akwai wannan. Wallahi za mu taimaka ma kanmu, za kuma mu rage wasu abubuwa da muke gani na munafurci da baƙin ciki da ƙin jinin addinin Musulunci da ake mana a zahiri. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce: "Wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama." Sa'ad da jahilai suka zaburo musu, suna cewa aminci. Ku sani ana amfani da dabaru daban-daban. Yanzu a wannan social media da nake magana, akwai pages, akwai groups da an buɗe su da sunan musulmi, amma wallahi tallahi ba na musulmi ba ne. Za ka ga mutum ya fito, ko mace Fatima Zahara, ko ka ga Muhammad Usman, amma abin da yake yi yana against Islam. In ka bi diddigi, wallahi ɗan ƙungiyar Zumunta ne. Ɗan me? Ɗan Zumunta ne. Mun kame hannayenmu, mun yi shiru, muna gani, wai sai dai mutum ya gani sai ya buga tsaki ya wuce. Ya kamata mu tsaya mu zama jakadu na Musulunci, marubuta akan addinin Musulunci. Ina data boys na 'yan siyasa? Ku sani wannan za a biya ku a duniya kuma za a biya ku a lahira. Wallahi da za ku tsaya ku yi aikin, Allah ba zai taɓa mantawa da sakamakon mai kyautatawa ba. Za a iya a takale mu. To a nan abin da aka fi so shine a ɗau mataki na 'yan ƙasa na gari. Kar mu yi retaliating nan take, mu yi reporting ga hukumomin da suka dace, kuma mu sa naci mu yi bibiya. Abin da ba mu da shi ke. Yanzu kun tuna a cikin azumi incident biyu ya faru masu muhimmanci, wanda su kaɗai sun isa su zama references ga dukkan musulmi mai hankali. Bom ɗin da ya tashi a Maiduguri, a wurare guda huɗu a cikin Maiduguri, wanda alal aƙalla an samu victims nan take da suka mutu mutum 23. Sama da mutum 100 na musulmi suna asibitoci. Ina gani kamar yayi times 2 na abin da aka yi a Plateau a yanzu. Amma a ranan shugaban ƙasa zai bar ƙasar nan zuwa Ingila. Ya fasa tafiyan, sai dai ya tura saƙon jaje, ya hau jirgi ya wuce. Amma yau shugaban ƙasa ya ma shiga hutun Easter. Amma a ɗazu da safe yana ina? Yana jihar Plateau, ya je dai jajanta musu. Saboda me? Sun fi mu baki, sun fi mu naci. Banda wannan incident ɗin, akwai 'yan kasuwa matasa da suka fita zuwa wata kasuwa a jihar Plateau. Mutum huɗu ne ko nawa ne wanda aka kashe su nan take. Ina ga ba wanda ya yi magana a kai. Wannan fa an gama da su, labarin su ya ƙare. Saboda haka dan Allah mu yi ƙoƙarin Wannan ba ina magana ba ne don wai mu ji zafi mu, a'a, mu mai da hankali akan inda muka yi ƙasa a gwiwa mu gyara. Mu gyara. Yanzu wancan masallacin da bama baman suka tashi, da suna da tsarin wannan tsaron, sai dai ya tashi a wajen masallacin. Ina fata haka abin yake. Amma tun da kara zube muke, sai gashi al'umma da yawa sun mutu. To dan Allah ku yi haƙuri, hukumomi na masallatayya su sa ido, al'umma mu ba su haɗin kai, mu ba su haɗin kai. Babu maganan ka ce kai ɗan unguwa ne, ai kowa ya sani. Doka daga gida take farawa, ku ba da haɗin kai akai. Allah ya datar da mu. Wa idza khatabahumul jahiluna, Allah ya ce me? Qalu salama. Mu zauna lafiya da juna a cikin gida da ma waɗanda ba cikin gidan ba. Wannan ba yana ba da garantin ma gwamnati cewa al'umma za su yi ta zama a haka ba ne. Idan ba a yi ma al'ummar musulmi adalci ba, to babu shakka al'ummar musulmi za ta iya gaza wannan cin kashin da ake mata. Sanda ka ritsa kyanwa kake duka, idan ta nemi mafita ta rasa, me take? Za ta dawo kanka. To kuma wannan lokacin sai dai kai ka nemi hanyar mafita. Saboda haka gwamnati tun da dama ta yi ƙoƙarin almusawa, samun equality a tsakanin al'ummar musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Dukkanmu 'yan ƙasa ne, muna da 'yanci cikakke na yin addini da rayuwa. Bayan wannan, Allah mai girma da ɗaukaka sai ba mu sifa ta biyu ta su masu imani, ya ce wallazina yabituna li rabbihim sujada wa qiyama. Cikin sifofin nasu, suna ainihin wato kwana ga ubangijinsu sujjadan wa qiyaman, suna masu sujada da tsayuwa, ma'ana suna kwana suna qiyamul laili, suna bauta ma Allah maɗaukaki mabuwayi. Wannan yana so ya tarbiyanci me? Wannan aya tana nuna mana yadda mai imani ko masu imani suke samun tarbiyya ibadiyya, tarbiyya nafsiyya, al'ubudiyya. Ya ya kamata ka zama a fuska tsakaninka da Ubangiji Allah? Shine ya zama kana jin tsoron Ubangiji Allah a wuninka da kuma cikin daranka. Idan bawa zai iya kwana yana mai sallah, yana mai sujada ga Allah, wannan ya nuna min babi aula da rana ya zama mai tsananin biyayya ga dokokin Ubangiji Allah. Domin a duhun dare wa ke ganinka? Babu kowa sai Allah subhanahu wataala. An fahimci wannan? Wannan yana nuna mana mu tarbiyyantu da kyakkyawan tarbiyya ta musulunci. Irin waɗannan abubuwa da muka rasa sun taimaka wurin tafiyar da haibanmu, sun taimaka wurin tafiyar da kwarjinin al'umman musulmi da aka sani a baya. Sai ya zama yanzu Krista ko wanda ba musulmi ba yana zalunci, musulmi yana zalunci, wanda ba musulmi ba yana sata na dukiyan al'umma, musulmi yana satan dukiyan al'umma, wanda ba musulmi ba yana zalun. Wannan sai ya zama abin da ya daidaita mu da su. To kuma da zaran mun ɗauko wannan sifa ta ƙasƙanci, sai Allah Maɗaukaki mabuwayi ya cire hannunsa akan al'umma, sai mu koma makaskantan makaskanta. Saboda haka yan uwa, daga cikin sifofin da ake so mu samu dan dawo da kwarjini da haiban mu, ita ce samun tsantsanta bauta zuwa ga Allah Maɗaukaki mabuwayi. To yanzu ka yi bautan, a wasu lokuta daga cikin abin da yake ruɗan ɗan adam shine sai kuma ka rinka jin isa da ƙafafa, ai mu ne na sahun gaba a gaban Allah Maɗaukaki mabuwayi. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Annabi yake cewa imanin ɗayanku ko aikin ɗayanku ba zai shigar da shi aljanna ba. Sahabbai suka ce, hadda kai ma? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, eh, hadda ni, sai dai da rahmar Ubangiji Allah. Kar ka ga kana yawan sallah, kana yawan azumi, kana yawan kaza, kaga ai wajibi ne akan Allah ya sanya ka aljanna. Don haka aya ta gaba sai Allah ya ce walladhina yaquluna rabbana asrif anna azaba jahannam. Kuma su ne waɗanda suke cewa ya Ubangiji mu, isrif anna azaba jahannam, ka karkatar da azabar jahannama ga barin mu, ma'ana ka kare mu daga azabar jahannama. Inna azabaha kana garama, lallai azabar wutan jahannama ta zama wata aba ce mai lizimta, shine aba ce mai dawwama da babu ainihin lokacin da ake samun fatra na break. A ce yau 'yan wuta gashi an ba su wani public holiday, da mala'ikun da suke yi musu azaba a wuta yau ba aiki, za su huta, kamar yadda muke gani a yau. Yanzu yau shugaban ƙasa mun ce zai tafi mai hutun Easter, to su babu wannan hutu.
Kana garama, lazima kowace lokaci suna cikin wannan azaba. Allah ka kiyashe mu. Saboda luzuminta, mai girma da ɗaukaka ya ce to masu imani suna neman tsari, suna neman kariyar Ubangiji Allah daga azaba ta wannan wuta ta jahannama. Allah ka kare mu daga wutar jahannama. Wanda kullum yake jin yana tsoron wannan wuta ta jahannama, kaga maganan ya ji isa da ƙafafa akan wani abu da yake yi na bauta bai taso ba kenan. Har yanzu yana jin cewa huwa abdun baina yadayi Allah subhanahu wa ta'ala, shi fa bawa ne a gaba ga Allah. An fahimci wannan? To wannan yana cikin abin da ya kamata mu lizimta kullum, mu rinka tunawa da azabar wutar jahannama. In ka kawo wani aiki zaka yi, to ka yi tunanin makomar aikin. Idan mummuna ne, zai tuke da kai ga ina? Wutar jahannama. To inna azabaha kana garama, azabar wannan wuta mai lizimta ne, mai dawwama ne, babu lokacin da ake samun sassauci ko hutu akai. Allah ya kiyaye. Allah mai girma da ɗaukaka sai ya ci gaba da mana fashin baki da bayani akan ita wutar jahannama ɗin. Wannan salo shine malaman tafsiri suke ce ma tafsirul Qur'an bil Qur'ani muttasilan. Ayar da ta zo a yanzu tana ƙara tafsili, tawdihi, tabyini na ayan da ta gabace ta ne. Yanzu kaman ka ce wacce ce wutan jahannama ɗin nan da har azabarta ta zama mai lizimtan ahalinta? Sai Allah ya ce innaha sa'at mustaqarran. Lallai ita wannan wuta ta jahannama sa'at mustaqarran, makoma ce da ta munana, wa muqaman, kuma wurin zama ne da ya munana. Saboda haka kenan in kana neman ka gane ina ne, mecece jahannama, to wata matabbata ce, wani mazauni ne wanda yake ya munana munin da baya kamantuwa, baya misaltuwa. Allah ka kiyashe mu azaba irin ta wuta na jahannama. Sai Allah ya ci gaba da bamu bayani akan sifofi na waɗancan bayin Allah mai rahama, ya ce wallazina idza anfaqu, kuma su ne waɗanda idan sun tashi ciyarwa, sun tashi kashe dukiyar da Allah ya azurta su da su, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce lam yusrifu, ba sa yin ɓarna, ba sa wuce gona da iri, walam yaqturu, ba sa yin ƙwauro, ba sa yin mako, wa kana baina zalika qawama, sun kasance suna ɗaukan matsayi a tsakanin waɗannan wurare guda biyu. Kenan a dukiyar da Allah ya baka, kana ka tabbatar cewa za ka yi bayani akan abu biyu ko, kamar yadda hadisin Imamu Ahmad ne yake faɗa mana, za a tambaye shi min aina iktasabaha wa fima anfaqaha, ta ina ya nemo, ta ina ya samo ta, sannan akan me ya kashe dukiya. To a wurin kashewan ma kuma bayin Allah mai rahama, daga formulan da suke bi na kashe dukiya shine lam yusrifu, ba sa yin barna. Mai al-israf shine fitar da fiye da abin da ake da buƙata wurin yin wani abu, a ba da abin da ya fi wannan kawai don nuna alfahari da isa. Masalan, lokacin da aka yi yayin tufafi ta zarce, wanda yadi 3 zai ishe shi ko 3.5, yayi sai ya zo mana da me, sai ya ɗinka yadi 5, hannu sai ya sauko hannun. Kun ga an samu israfi. Rigan tana jan ƙasa, sai ya kama ya me, ya riƙe ta. Wannan shine ainihin ya cinye, ba haka ba ne? To kun ga wannan israfi. To ba sa irin wannan a wurin abinci, ba sa wuce gona da iri wurin abin da za su bai ma iyalinsu. A suna tsayawa gwargwadon abin da iyali suke buƙata. Walam yaqturu, ba kuma sa yin ƙwauro. A ce ana buƙatar yadi 3.5, sai ya ce ga yadi 3 a yi maneji. A'a, ba yana ana buƙatar misali loka 1 ne wurin ya ciyar da iyalai, sai ka ce to ga loka 1.5 da kwata a yi maneji. Ba sa yin haka. Suna ba da gwargwadon abin da ake buƙata wanda rayuwa za ta tafi rayuwa salima, wacce za a samu kuwa da za a iya bauta ma Allah a ciki. Wannan israfi yana daga cikin abin da ya halaka al'ummomi da yawa. Wuce gona da iri a wurin sarrafa dukiya yana cikin abin da ya hallaka al'ummomi da yawa. Don haka ‘yan uwa masu albarka, ka sani daga lokacin da Allah ya baka wata dukiya, ya baka wani yalwa, abin da ake fata a wurinka shine ka sarrafa dukiyar nan mura'iyan hududallahi tabaraka wa ta'ala, kana mai kiyaye dokokin Allah maɗaukaki mabuwayi.
Kar ka wuce gona da iri kawai don ka nuna kai mai shi ne. Kar kuma ka hana mu waɗanda ya kamata ka ba su don gudun dukiyar ta ƙare. Wannan shine ka'ida wanda kuma abin da wannan aya take karantar da mu kenan. Dan haka sai ya ce wa kana baina zalika qawama, suna da matsayi a tsakanin waɗannan. A kullum wannan shine matsayi na bayi na gari. Liza Allah ya ce kuntum khaira ummatan ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi. A wancan aya da Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, kamar haka nan Allah ya sanya ku al'umma ce wacce take tsaka-tsaki, ba kwa wuce gona da iri a wurin komai. A al'umman musulmi suna ɗaukan mataki ne na tsaka-tsaki. Wannan kuma shine abin da ya kamata ka ɗauka a wurin rayuwa taka ta yau da gobe. To a ƙarshe malam ya tsaya yana gaya mini lokaci ya kawo jiki, kuma dama ba mu fara karatun da wuri ba, don haka ina gani zan tsaya a nan ɗin insha Allahu ta'ala. Kafin saukana ina so in tunatar da al'ummominmu duka mafi muhimmancin abubuwan da ya kamata mu tuna. Don Allah a masallatanmu na khamsus salawat, don Allah mu ɗauki wasu measures da za su taimaka mana wurin bayar da tsaro. Mun sani an sanya mana sallah ta jam'i ne dama litta'arufi bainal ummati, domin a samu sanayya a tsakanin al'umma a cikin unguwa. Wannan yasa aka wajabta mana sallah guda biyar a masallaci. Mu fito mu haɗu, ka san makwabcinka na dama, ka san makwabcinka na hagu. To tun da galibin masallatan mu na khamsu salawat mun san junanmu, don Allah mu ƙaurace mu abubuwan da za su taimaka wurin jefa rayuwarmu cikin garari da haɗari. Mu ɗauki matakai na in mun ga baƙo to mu sa ido sosai a kan shi. Masallatayyanmu na Juma'a, wannan aiki na 'yan agaji da kuma hukumomi ko kwamitocin masallaci, su ma su fitar da wasu tsare-tsare tun daga abin da ya shafi ajiyan abin hawa, zuwan mutane, duka wannan a ɗauki matakai da za a kare rayuka na al'umma da dukiyarsu. Abin da ya shafi a taronmu irin na wa'azi, wannan duka ya zama muna kula da waɗannan. Muna fatan Ubangiji Allah ya kare mu da karewarsa, Allah ya zaunar da mu lafiya. Waɗanda suka rasa rayuka a irin wannan hare-hare na 'yan ta'adda, muna roƙon Ubangiji Allah ya karɓi shahadarsu, ya karɓi baƙuncinsu, Allah ya gafarta musu kurakuransu. ‘Yan uwa da iyaye da suka yi rashi a sakamakon irin waɗannan wato hare-hare na 'yan ta'adda, muna roƙon Ubangiji Allah ya ba su haƙuri, ya dakar da zukatansu. Muna kuma kira ga hukumomi na ƙasar da cewa yadda ake ririta ɗayan hannun, to haka al'ummar musulmi suke, 'yan ƙasa ne masu 'yanci. Don Allah ku yi ƙoƙarin yin adalci tsakanin zamantakewa na al'umma, domin hakan ya ba da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa li sa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Masha Allah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. التكبير، التكبير، التكبير. Ana Hussein Sani wa Allah saka da alkhairi. Karatu da kai mana, Allah sanya cikin mizanin ayyuka. Mu da muka saurara, Allah ya ba mu ladan saurare, ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Duk da lokaci ya tafi ƙwarai, za mu gabatar da malami na gaba.